Shugabar ma'aikata ta ƙasa Mrs. Folashade Esan ta gabatar da wacce za ta gaje ta ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar da ke nan birnin tarayya Abuja. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jaddada aniyarsa ta yaƙar cin hanci da rashawa a faɗin jihar ta Kano. Kotu ta tura shugabannin zanga-zanga a jihar Katsina a gidan yari har tsawon wata ɗaya. Gwamnatin jihar Filato ta sake sassauta dokar takaita zirga-zirga ta sanya a yankin Jos Bukuru. A jiya Lahadi aka yi bikin rantsar da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame a karo na huɗu. Masu gabatar da ƙara na tuhumar kisan mutum 350 kan hannu a zanga-zangar kyamar baki a ƙasar Birtaniya. A ɓangaren labaran ƙetare ko za ku cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta doke Manchester United a gasar Community Shield. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na labarun PMB tare da ni Yahaya Hassan Iyatawa. Yanzu kuma ga labarun dalla-dalla. Wasu fitattun masu rajin kishin ƙasa daga sassa daban-daban ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sakataren ƙungiyar ƙasashe renon Ingila wato Commonwealth a Turanci, Chief Emeka Anyaoku, sun shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin samar da sabon kundin tsarin mulki a ƙasar. Tawagar mutanen ta gabatar da buƙatar hakan a lokacin da ta ziyarci shugaba Tinubu, inda ta ba shi shawarwari da dama game da matsalolin da suka dabaibaye Najeriya. Ɗaya daga cikin 'yan tawagar, Kwamar Shehu Sani, tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, ya shaida wa manema labarai cewa sun bai shugaba Tinubu shawarwari na musamman kan batun kundin tsarin mulki saboda suna ganin yadda daga cikin abubuwan da ke haifar da matsala a faɗin ƙasar baki ɗaya. Sanatan ya bayyana cewar matsalolin shugabanci da tsaro da siyasa da kuma zamantakewa na tsakanin al'umma da ke da ƙabilu daban-daban na ƙasar na daga cikin matsalolin da ya kamata shugaban ƙasar ya fuskanta. To nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana cewar gungun jami'an tsaro ɗauke da tarin makamai sun yi wa shalkwatar da ke birnin Abuja da mikiya. Ƙungiyar ta bayyana cewar jami'an sun isa ginin shalkwatar tata ne da ake kira Labour House tun da daddare da misalin ƙarfe 8:30 na dare. A sanarwar shugaban sashen hulɗa da jama'a na ƙungiyar Benson Upah fitar, ya bayyana cewar jami'an sun karya ƙofar ginin da ke zama a ma'ajiyar littattafai da ke hawa na biyu a ginin, inda suka kwashe ɗaruruwan littattafai da kuma sauran takardu. Sanarwar ta ƙara cewa jami'an sun yi ikirarin cewa suna da neman wasu takardu ne da aka yi amfani da su a zanga-zangar matsin rayuwa. Ƙungiyar, wacce ta bayyana cewa zuwa yanzu ba za ta iya tantance abubuwan da jami'an tsaron suka kwashe ba, ta nemi a gaggauta janye jami'an wato daga shalkwatarta. Ƙungiyar ta bayyana lamarin a matsayin wata baƙar rana a demokuraɗiyya a Najeriya, inda ta bayyana cewa ko a lokacin mulkin soja ba a taɓa yi ma shalkwatarta irin wannan kutsen ba. To nan kuma shugabar ma'aikata ta ƙasa Mrs. Folashade Esan ta gabatar da wacce za ta gaje ta ta Mrs. Esther Wilson Jackson ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar sarki birnin tarayya a Abuja. Mrs. Folashade ta bayyana cewa shugaba Tinubu ya yi sauyin yadda ya dace ganin yadda Wilson Jackson ta zauna da ita tsawon makonni domin ɗaukar hannu daga gare ta. Tana mai bayar da tabbacin cewa Esther za ta iya riƙe mukamin kamar yadda ake buƙata. Ta kuma bayyana cewa sabuwar shugabar ta kasance mai ƙwazo da ƙaƙura da kuma ƙwarewa a ɓangare daban-daban na gudanarwa. Kazalika Esan ta bayyana cewa tana tabbacin cewa Esther za ta yi abin da ya dace domin hukumar ma'aikata ita ce jigon da za ta tabbatar da alƙawalan da shugaba Tinubu ya ɗauka ga ɗaukacin 'yan Najeriya. A lokacin da take jawabi, Esther Wilson Jackson ta bayyana cewa ta yi godiya daga shugaba Bola Ahmed Tinubu kasancewar ta wacce aka baiwa shugabancin ma'aikatar, tana mai cewa za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ma'aikatar ta kai ga gaci. Nan kuma jam'iyyar APC a jihar Kano ta nemi a gudanar da bincike kan zargin sauya akalar shinkafar da gwamnatin tarayya ta baiwa gwamnatin jihar a matsayin tallafi ga al'ummar jihar baki ɗaya. An dai zargi shugaban ma'aikata na gwamnan jihar Shehu Sagagi da karkatar da shinkafar. Sai dai a nashi jawabin Sagagi ya musanta zargin, yana mai cewa shinkafar da aka samu a makarantar islamiyyarsa shi ya saya da kuɗinsa, yayin da wasu mutane suka bayar da taimakon wani ɓangare na tallafin shinkafar ga ɗaliban islamiyyar. Amma a nashi ɓangaren shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas ya bayyana cewar jam'iyyar ta damu da batun sauya akalar tallafin da ake samu na shinkafar daga gwamnatin tarayya, wanda ya zargi jam'iyyar NNPP a jihar Kano da karkatarwa. A cikin wata sanarwa da shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano Abdullahi Abbas ya fitar, ya yi kira ga gwamnatin jihar da ta yi bincike tare da bayyana masu wato masu hannu a cikin barnar, yana mai cewa gargaɗi ne wanda kuma nan gaba jam'iyyar APC za ta ɗauki matakin shari'a.
Abdullahi Abbas ya ce an gano wasu ɗaruruwan buhunan shinkafa ɗauke da buhun da aka rubuta Federal Government Food Security Program a Turanci a makarantar Islamiyya ta Sagagi. To nan kuma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya bayyana cewa da kyau gwamnatin tarayya ta fahimci cewa shirye-shirye ko ƙudurorin da ke bullo da su ba sa aiki, yayin da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Gwamna Bala Muhammad ya bayyana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta daina fakewa da baiwa 'yan Najeriya uzuri. Manufofin da gwamnatin tarayya ta sa a gaba ba su aiki yadda ya kamata, wanda su suka haddasa matsalolin da ake ciki, in ji gwamnan. Gwamnan ya kuma ce jawabin shugaban ƙasar da ya yi a ƙarshen makon da ya gabata fankon jawabi ne wanda babu komai a cikinsa. Jawabin da shugaba Tinubu bai yi ma al'ummar ƙasar daɗi ba, inda a ciki ya kira masu zanga-zangar tsadar rayuwa da su kasance sun bujiro da hanyoyin tattaunawa. Sai dai a nashi jawabin gwamnan ya bayyana cewa ya saurari jawabin shugaban ƙasar amma babu komai a cikinsa. Ta nan kuma gwamnatin jihar Zamfara ta karyata batun cewa ta ware fiye da naira biliyan 19 don sayan kayan kicin na kasafin kuɗin shekarar 2024. Wanda ta ce an yi hakan ne domin karkatar da tunanin mutane. Wani shafin yanar gizo ya rawaito cewa kwaskwarimar da aka yi wa sakatariyar aikin kasafin kuɗin a jihar ya nuna cewa ta ware fiye da naira biliyan 19 don sayan kayan dafa abinci a cikin kasafin shekarar 2024. A lokacin da yake magana kan lamarin, kwamishinan kasafi da shiryawa na jihar Malam Abdulmalik Gajam ya bayyana takaicinsa game da rahoton, yana mai cewa an ware kuɗin ne na musamman don ayyukan da ke ƙarƙashin ma'aikatar ilimi. Kwamishinan kasafin ya ce shafin labarin da yaɗa labarin ƙarya ne, ya kuma bayar da rabin ƙididdiga ne daga cikin ƙididdigar da gwamnatin jihar ta fitar. Kwamishinan ya kuma jaddada ƙoƙarin gwamnan jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal Dare da rage ayyukan sauya akalar kuɗaɗe na al'umma da toshe kofofin yin hakan, yana mai cewa ba za su kai ga cikin baranta ko kuma handa mai dukiyar al'ummar jihar Zamfara ba. Hannun kuma a jihar Bayelsa da ke Najeriya, wani jirgin ruwan fasinja na katako ɗauke da jama'a ya kama da wuta yayin da yake tsakiyar kogi. Jirgin ruwan ya tashi daga garin Ekene da misalin ƙarfe 3 na rana don zuwa birnin Yenagoa, babban birnin jihar Rivers. Rahotanni sun ce kimanin mutum 20 da ke cikin jirgin ruwan sun ƙone kurmus, yayin da aka ce wasu daga cikin fasinjojin jirgin sun nutse cikin ruwa a ƙoƙarinsu na kaucewa gobarar da tashi a jirgin. Jirgin ruwan na 'yan kasuwa da ke ɗauke da tataccen man fetur ya kama da wuta, kuma babu gamsassun bayanai kan wutar da ta kama a cikin jirgin, in ji Mr. Maurice Alaguwa, jami'i a ƙungiyar kare muhalli ta jihar Rivers. Kawo yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar ta Bayelsa ba ta kai ga fitar da wata sanarwa game da wannan hatsari ba. Nan kuma gwamnatin jihar Filato ta sake sassauta dokar takaita zirga-zirga ta sanya a yankin Jos Bukuru. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamnan jihar Eyan Bere ya fitar, ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne lura da ingantuwar yanayin tsaro a yankin sakamakon yadda mazauna yankin suka bayar da rahoton kai dokar. Sanarwar cewar yanzu mazauna unguwar za su iya fita harkokin kasuwancin su tun daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na. Sabuwar dokar za ta fara aiki ne kamar yadda wato mahukunta suka bayyana. Jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya na daga cikin jihohin ƙasar da aka sanya dokar takaita zirga-zirga bayan barkewar tarzoma a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a faɗin Najeriya tun daga ranar 1 ga watan Agusta har zuwa 10 ga watan Agustan shekarar 2024. Ta nan kuma ministan kuɗi da tattalin arzikin Najeriya Mr. Wale Edun ya bayyana cewa ƙasar na kashe ɗimbin kuɗin da suka kai kimanin dala miliyan 600, kwatankwacin sama da naira biliyan 956 a duk wata wajen sayo mai daga ƙasashen waje, saboda makwabtan ƙasashe na cin moriyar na man na Najeriya. Ministan ya bayyana cewa ƙasashen da ke amfani da man da Najeriya ke sayowa daga waje ba wai makwabtan ba wai Najeriya kawai ke amfani da man ba, har da ƙasashen Central Africa. Wale Edun ya bayyana cewa ba Najeriya muke sowa mai ba, har da sauran ƙasashe da suke gabas da yamma da kuma ƙasashen Central Africa. Ministan ya ci gaba da cewa saboda haka ne shugaba Tinubu ya zabtare tallafin man fetur, wanda ya bayyana adadin kuɗin da ake kashewa sun zarta hankali. Mr. Wale Edun, wanda ya bayyana hakan ga manema labarai, ya ƙara cewa wannan shine ya sa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur baki ɗaya. Nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta sassauta dokar hana fita sakamakon tarzomar ta biyo bayan zanga-zangar matsin rayuwa, inda yanzu jama'a za su yi fita daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma.
A sanar da kwamishinan kula da harkokin cikin gida na tsaro a jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya fitar, ya bayyana cewa bayan nazarin yanayi da majalisar tsaro ta jihar Kaduna ta yi, yanzu ta rage lokacin dokar ta tsaya 24 wadda aka sanya a ranar Litinin 4 ga watan Agustan shekarar 2024. Da wannan sassauci, sanarwar ta bayyana cewa daga yanzu jama'a za su ci gaba da kasancewa a cikin gida daga ƙarfe 6 na yamma har zuwa ƙarfe 8 na safe, sannan su fita su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Kwamishinan ya jaddada cewa jami'an tsaro za su ci gaba da tabbatar da ganin jama'a sun kiyaye tare da bin umarnin da aka bayar na bin dokar don tabbatar da tsaro a faɗin jihar ta Kaduna. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya jaddada aniyar sa ta yakar cin hanci da rashawa a faɗin jihar ta Kano baki ɗaya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a taron ƙara juna sani kan matsalar cin hanci da rashawa wanda ya gudana a yankin Dawakin Kudu ga daraktoci ma'aikatan gwamnati na jihar. Gwamnan, wanda mataimakin shi Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya wakilta, ya da cewa gwamnatin su tana nan tana fitowa da tsare-tsare da kuma shirye-shirye wanda za su kawo sauyi ga jihar baki ɗaya. Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ci gaba da cewa waɗannan tsare-tsare da ake yi za su kawo ci gaba mai ɗorewa a faɗin jihar ta Kano, musamman ganin jam'iyyar su ta NNPP ba za ta lamunci wani nau'in cin hanci da rashawa ba. Kwamar Aminu Abdulsalam ya umarci daraktoci da su yi amfani da ilimin da suka koya domin ganin sun ciyar da jihar Kano gaba. A nashi jawabin, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewa an shirya wannan taron ne ga daraktocin da suke aiki ga gwamnati na jihar domin su san yadda za su yaƙi cin hanci da rashawa a matakansu. Daga ƙarshe, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana jan kunne ga duk wanda aka da laifi to lallai zai ɗanɗana kudarsa. A wani labarin kuma, gwamnatin Kaduna ta yi gargaɗin cewa ba za ta sake amincewa da duk wata nau'in zanga-zangar da bata samu sahalewar hukuma ba a hukumance. Wata sanarwa da kwamishinan al'amuran tsaro na cikin gida na jihar, Samuel Aruwan, ya fitar, ya bayyana cewa gwamnati ta ɗauki matakin ne saboda zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummar. Samuel Aruwan ya ƙara cewa gwamnati ta fahimci yadda wasu ɓata gari suke sajewa cikin masu zanga-zangar da aka gudanar suka ɓarnata dukiyar mutane a jihar. An dai samu arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga a jihar bayan da aka yi zargin ɓata gari sun afka cikin masu zanga-zangar ta lumana, lamarin da ya sa gwamnatin jihar ta sanya dokar ta ɓaci a jihar, ko da yake daga baya an sake sassauta dokar. Sanarwar ta kara cewa zanga-zangar ta auku a jihar Kaduna daga ranar 1 zuwa 5 ga watan Agusta alamu ne na yadda ɓata gari suka yi amfani da ita wajen tayar tarzoma, waɗanda kuma har yanzu a shirye suke domin shiga kowace irin zanga-zanga don cimma burinsu. Nan kuma, jami'an tsaro a Najeriya sun bayyana cewa sun kama 'yan ƙasar Poland mutum bakwai bisa zargin daga tutar Rasha yayin zanga-zanga kan tsadar rayuwa da aka yi a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Kakakin rundunar tsaron farin kaya, Peter Afunanya, shi ya bayyana hakan ga manema labarai, inda ya ce sun kama kimanin mutum bakwai ne lokacin da jami'an su ke ƙoƙarin tabbatar da tsaro. Sai dai bai yi ƙarin bayani ba game da ko su wane ne aka kama, yana mai cewa ba wai ana farautar 'yan ƙasar Poland ba ne kawai. Rahotanni dai sun tabbatar cewa jakadan Poland a Najeriya, Stanislaw Golanki, ya tabbatar da kamen 'yan ƙasar ta Poland bayan ganawa da gwamnatin Najeriya a birnin Abuja. Wata kotu ta tura shugabannin masu zanga-zanga a jihar Katsina gidan gyara hali har na tsawon wata ɗaya. Wani makusancin biyu daga cikin jagoran 'yan zanga-zangar ya shaida manema labarai cewa 'yan wato rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta gurfanar da Kwamarar Habibu Ruma da Kwamarar Kabir Shehu 'Yan Ɗaki da kuma wasu mutum biyar a gaban kotun majistare a birnin Katsina, inda ta tuhume su da laifukan da suka hada da tayar da tarzoma da sata da kuma ɓarnata dukiyar gwamnati. Bayan an karanta musu laifukan da ake tuhumar su da su, sai kotun ta ɗage zamanta har zuwa 11 ga watan Satumbar shekarar 2024 tare da bayar da umarni a ci gaba da tsare mutanen a gidan gyara hali. An dai gudanar da zanga-zanga ta gama gari a ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan shekarar 2024 saboda matsaloli da suka addabi ƙasar nan, waɗanda suka hada da tsadar rayuwa da rashin tsaro, musamman ma a arewacin Najeriya. Ta kasance cikin lumana a wasu jihohin, a wasu kuma ta tarzoma inda aka riƙa sace-sace da ɓarnata kayan gwamnati da 'yan kasuwa da sauran ɗaiɗaikun mutane. To yanzu kuma za mu leƙa ga labarun ƙasashen waje. Kuma da labar kamar dawowa, yanzu kuma za mu leƙa ga labaran ƙasashen ƙetare. An Ƙasar Rwanda Paul Kagame a karo na huɗu. Shugaba Paul Kagame ya samu nasarar zaɓen da aka gudanar a watan da ya gabata da kashi 99 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kada a faɗin ƙasar. Ko da yake bai fuskanci wata hamayya mai ƙarfi ba sakamakon hana manyan jagororin jam'iyyun hamayya shiga takarar shugabancin ƙasar. Wasu rahotanni sun bayyana cewa ana yaban shugaba Kagame da samar da zaman lafiya a Rwanda tun bayan kisan ƙare dangi wanda ya afku a shekarar 1994. To amma kuma ana zargin sa da take haƙƙin 'yan hamayya da kuma rura wutar rikici ga maƙociyar ƙasar, wato Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Nan kuma ƙasashen Masar da Qatar da tsakani a Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza domin dakatar da buɗe wuta sun yi Allah wadare da harin da Isra'ila ta kai a Gaza. Ya nuna Isra'ila Qatar ta buƙaci da a gudanar da bincike na duniya kan hare-haren kisan gilla da na ta'addanci da Isra'ila ke ƙaddamarwa a yankin Gaza. A farkon makon nan ne Qatar da Masar suka bi sahun Amurka wajen kiran da a koma teburin tattaunawa don dakatar da buɗe wuta. Nashi ɓangaren, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa za su tura wakilai zuwa tattaunawar, yayin da Hamas tana mai cewa tana nazari kan sabon shirin tattaunawar. A nan kuma akalla mutum takwas ne da suka hada da yara biyu da ake fargabar sun rasu bayan wani ramin da ake zubar da shara ya rubta inda ya binne gidaje da dabbobi a arewacin babban birnin Uganda na Kampala. Jama'a babban birnin sun ce bayan waɗanda suka mutu an kuma kwantar da mutum 14 a asibiti saboda raunukan da suka ji, amma kuma ba a bayyana irin yanayin irin halin da suke ciki ba. Ana can ana ci gaba da ceto inda lamarin ya faru, inda wasu ke amfani da abubuwa na tuƙa-tuƙa wajen ganin an ceto waɗanda ke da sauran rai. Wasu daga cikin jama'ar gari na amfani da hannunsa zalla, wasu kuwa na amfani da wasu kayan aiki na gargajiya, yayin da jami'an tsaron gwamnati ke amfani da manyan motoci na tono wajen aikin zakulo waɗanda suka rasu da kuma sauran masu numfashi. Binciken farko-farko dai ya nuna cewa ga alamun ruwan sama mai yawa ne ya haddasa zabtarewar ƙasar. Dama an yi gargaɗin cewa wajen na iya zabtarewa saboda haɗarin da yake tattare da wajen. Nan kuma gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa lalle Najeriya na bayar da mafaka ga masu shirya mata zagon ƙasa, duk kuwa da musanta hakan da gwamnatin Najeriya ta yi. Shugaban gwamnatin sojin Nijar Janar Abdurrahmanu Tchiani ya zargi cewa ƙasashen Benin da Najeriya da Chadi na haɗa baki da jami'an leƙen asiri na ƙasar Faransa don kifar da gwamnatinsa, zargin da gwamnatin Najeriya ta ce bai da tushe bare makama. Amma a hirarsa da manema labarai, ministan harkokin ƙasar Nijar Bakar Ya'u Sangare ya bayyana cewa duk abin da Nijar ta faɗa gaskiya ne. Ministan ya ce suna da tarin hujjoji da maganganu da suka yi kan cewa Najeriya na taimakawa wajen yi mata zagon ƙasa. Muna da hanyoyin samun bayanai, kamar yadda ministan ya bayyana. A zargin da ya a baya, shugaban mulkin sojin na jamhuriyar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya bayyana cewa wasu daga cikin turawan da suka kora daga Nijar suna nan Najeriya suna horar da wasu 'yan ta'adda don ganin ƙoƙarin sun tayar da hankali ko kuma kifar da gwamnatinsa. Ranar kuma wata kotun soja a Saliyo ta yi wa sojoji 24 hukuncin ɗaurin shekaru masu yawa saboda samunsu da laifin hannu a yunkurin juyin mulki a watan Nuwambar shekarar 2023. Kotun ta yanke musu hukuncin zaman gidan yari da ya kai shekara 120 a kan yunkurin kifar da gwamnatin farar hula ta shugaba Julius Maada Bio. A yayin da alkalin kotun ke sanar da hukuncin, iyalan sojojin sun fashe da kuka. Waɗanda aka yanke wa hukuncin suna daga cikin mutum 27 da aka gurfanar a gaban kotun sojoji akan rawar da suka taka wajen yunkurin juyin mulkin ta gwamnatin shugaba Bio Maada. An tuhume su da laifuka kimanin 88 da ya hada da bore da shirya makarkashiya ga shugaban ƙasar. To nan kuma masu gabatar da kara na tuhumar kisan kimanin mutum 350 kan hannu a zanga-zangar kyamar baki da ta farke a wasu sassan Ingila da Ireland ta Arewa a makon da ya gabata. 'Yan sanda sun bayyana cewa an zaɓi ma'aikata na musamman da bibiyar masu fafutuka ko fitattun mutane a kafar yanar gizo waɗanda ke da kalaman yaɗa kalaman ƙiyayya da tunzura mutane da kuma kyamar baki. Masu zanga-zangar arewacin Ireland sun haddasa tsoro da fargaba a zukatan baki 'yanci rani a faɗin ƙasar. A cikin makon da ya gabata ne dai aka gudanar da zanga-zangar nuna wariyar launin fata a garuruwa da dama a ƙasar ta Birtaniya. Nan kuma Rasha na ci gaba da kai hare-hare na jirage marasa matuka cikin dare a yanki biyar na Ukraine, ciki har da babban birnin ƙasar Kyiv.
Hakan na zuwa ne a ranar ta shaidar dakarun Ukraine ɗin ke ci gaba da faɗaɗa samamansu ta ƙasa a yammacin Rasha. Zuwa yanzu babu bayanin mutanen da aka kashe ko kuma ɓarnar da aka yi a yankin. Ana fargabar cewa Rasha za ta iya mayar da martani harin bazata a ɓangarori daban-daban na Ukraine bayan da sojojin Ukraine suka yi mata kutse. A nashi ɓangaren, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya fito a farko inda ya bayyana cewa sojojinsu sun kutsa a yankin Kursk na ƙasar Rasha. To yanzu kuma za mu tsunduma cikin labarun wasanni. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsunduma cikin labarun wasanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na son ta sayi ɗan wasa mai kai hari na Brighton Evan Ferguson a kan miliyan 50, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta iya ɗaukar ɗan wasan jamhuriyar Ireland mai shekaru 19. Har ila yau, ƙungiyar ƙwallon kafar ta Manchester United za ta iya baiwa ɗan wasan baya na ƙasar Ingila Aaron Wan-Bissaka kimanin fam miliyan 5 domin cika giɓin albashinsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham. Wannan matashin ɗan wasan mai shekara 26 wanda yake shirin komawa ƙungiyar Hamas. Daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli Giovanni Manna ya bayyana cewar ɗan wasa mai kai hari ɗan ƙasar Najeriya Victor Osimhen mai shekara 25, wanda aka alakanta shi da komawa Chelsea ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain, ya nemi barin ƙungiyar a hukumance. A yanzu dai ƙungiyar Aston Villa na sha'awar ɗan wasan gaban Portugal Joao Felix, amma duk wani yunkuri na komawar ɗan wasan mai shekara 24 zai faru ne idan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid bata tsawwala kuɗinsa ba. Yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villa da Real Betis ke cikin ƙungiyoyi da ake zawarcin ɗan wasan na tsakiya na ƙasar Argentina Giovanni Lo Celso mai shekara 28, wanda zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wannan kakar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta lashe Community Shield na bana bayan doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a bugun penalty a filin wasa na Wembley. Ƙungiyoyi na birnin sun tashi 1-1 a minti 90 da suka kecire ne a wasan na buɗe labulen kakar shekarar 2024 zuwa kakar shekarar 2025. United dai ta fara cin ƙwallo ta hannun Alejandro Garnacho saura minti 8 a tashi daga karawar, daga baya kuma ta farke a minti 7 tsakanin ta hannun Bernardo Silva. Ana buga Community Shield tsakanin wadda ta ɗauki kofin Premier League na bara da kuma wadda ta lashe kofin FA Cup. Nata ɓangaren City ita ke riƙe da League wanda ta ɗauka a kakara ta wuce, kuma na huɗu a jere da ɗauka. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ita ke riƙe da kofin FA Cup bayan da ta doke Manchester City da ci 2-1 a cikin watan Mayu a filin wasa na Wembley, wanda ta samu gurbin shiga Europa League da za ta kara a wannan kakar. To da haka ne kuma zan yi bankwanar ku a cikin shirin, sai tun da farko kun yi cewar shugabar ma'aikata ta ƙasa Mrs. Folasade Esan ta gabatar da wadda za ta gaje ta ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke birnin Abuja. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya jaddada aniyarsa ta yakar cin hanci da rashawa a faɗin jihar baki ɗaya. Wata kotu ta tura shugabannin zanga-zangar Katsina gidan gyara hali har zuwa tsawon wata ɗaya. Gwamnatin jihar Filato ta sake sassauta dokar takaita zirga-zirga wadda ta sanya a yankin Jos da Bukuru. An rantsar da ɓangaren labaran ƙetare kun cewa an rantsar da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame a karo na huɗu. Masu gabatar da ƙara na tuhumar kusan mutum 350 kan hannu a zanga-zangar kyamar baki a ƙasar Birtaniya. A ɓangaren labaran wasanni kun cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta lashe kofin Community Shield bayan ta samu nasarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a bugun penalty. Da haka kuma zan yi ban kwana ko a cikin labaran a madadin dukkan waɗanda suka tallafa mu wajen ganin labaran sun zo muku, ni Hayya Hassan ina ta da na tace labaran kuma na karanto ke cewa na lafiya.